Wannan dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a wannan daula bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a Allah jikan malam.
Amin.
Ya jikan magabatanmu, iyaye da kakanni, mu'assisi na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Al-Sheikh Isma'il Idris, Allah ya rahama kabarinsa.
Amin.
Muna addu'a ga jagoran wannan aiki, Al-Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya masa taimako, ya taimaki masu taimaka masa a mataki na ƙasa da ƙasa, majalisa ta malamai, gudanarwa, agaji, a Sheikh Yusuf Sambo daga cikin a Sheikh Talha Abubakar Abdullahi, shugaban ƙungiya, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi, Director General na agaji. Muna addu'a Allah ta shi kafaɗarsa.
Amin.
Allah ya taimaki masu taimakawa ga wannan addini a wannan jiha inda muke haɗuwa, majalisu guda uku nan da kwamitoci, majalisar malamai, gudanarwa, agaji, shugabannin da mataimakan gaba ɗaya. Allah ya yi mana albarka.
Amin.
Haɗuwa da muke a wannan masallaci, muke dudduba littattafai don ƙarin fahimtar addini, Allah ya fahimtar da mu.
Amin.
Abin da muka fahimta, Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Abin da ban fahimta ba, Allah ya fahimtar da mu. Yau cikin ikon Allah muna 21 ga watan Zulqa'ada 1446 bayan hijira, daidai da 19 ga watan 5 2025, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah, makon da ya gabata mun fara bayani akan al'amari na saki da yake a musulunci sakin halal ne in ta ɗauro ana yin sa, duk da abubuwan da suke faruwa bayan sa. Wani lokaci alhallun nihai, wato solution na ƙarshe, shine a yi sakin, domin wani lokaci za ka samu mijin yana mugun cutar da matar, an yi an yi ya bari yaƙi. To kaga in ba zai yi sakin ba ma za a yi masa. To wani lokaci ka tarar da cewa matar ce take cutar da mijin, an yi an yi ta bari taƙi, to nan ma za a iya raba su a sake ta. Waɗannan abubuwa, musulunci addini ne wato wadda aka baiwa khairu ummatin ukhrijat lin-nas, kuma khairul umuri awsatuha, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Babu aure ai ta yi ana sakewa, an hana. Sannan babu aure ba saki. Auren zobe, lokacin da aka gama yaƙi aka dawo da sojoji garuruwa daban-daban, an kawo sojoji Black Scorpion, aka ajiye su a Jeka da Fari a ƙofar Mai Anguwa Doma, a lokacin yana digaci. Aka zuba su a nan, aka ce ya nema musu masauki. Muna zuwa muna kallo, sai aka bi dukkan gidajen mata masu zaman kansu, aka kwakkore su, aka sa sojoji. To soja ya zo da matarsa, ya sa ta a gidan, ya tafi aiki. Wataran wani sai ya bullo, in ya yi rashin sa'a ya samu, in ya cusa kai ya samu sojan a ciki. To an sha dukan mutane, mu kuwa mun sha kallo. To a nan ne nake ƙara fahimtar auren zobe.
Soja zai yi wa matarsa dukan tsiya iyaka a wancan lokaci wallahi. A nan na fara ganin aita dukan mata, mijin ta yi mata dukan tsiya kuma tana gidan. Shi yasa na tuna wannan. To musulunci ba haka ba ne, ina fata ana ganewa. A lokaci guda kuma ba a bar dama ga mutane su yi ta aure suna sakewa ba a tsakiya. Allah taimake mu, amin. To ya ce, thumma tabarraqa al-kalam ala talaqi wal muta'alliqi bihi. Sannan magana ta ƙetara zuwa ga al'amarin saki da abin da ya rataye da sakin. Faƙala ta'ala, sai Allah Maɗaukaki ya ce, wal mutallaqatu.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Na'am. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wal mutallaqatu, su waɗanda suke sakakku, matan da aka sake, yatarabbasna bi anfusihinna, suna zama da kawunansu, anin nikahi, ba tare da aure ba. An sake su, to su je su zauna ba aure. Kar da an sake su je su yi wani auren, su je su zauna ba aure. Thalathata quru, har ƙur'i uku. Tamdi min hini talaqi, za ta wuce waɗannan ƙur'i guda uku ta ƙare su, wato bayan saki. Jam'u ƙur'in, ƙuru jam'u ƙur'in bi fatahil qafi, wato qur, wa huwa quhuru aw al-hayd, qawlani. Shin ƙur'i tsarkin ne ko jinin? Magana biyu. Na ga mun kawo bayanin malamai, jumhurin malamai, wato Imamu Malik, Imamu Ash-Shafi'i, da ƙaulun inda Hanabila, suke cewa ƙur'i shine tsarkin. Kuma mun kawo hadisai da suka tabbatar, suka ƙarfafi wannan ƙauli. Saboda haka, tunda mace za ta zauna ƙur'i uku ba aure kafin ta yi wani auren, to dole kuma a san meye ƙur'in. To Larabawa suna da la'ajat da mafhumat daban-daban. Wato wasu a garinsu in an ce ƙur'i, to jini ake nufi wasu Larabawan. Wasu Larabawan a garinsu in an ce ƙur'i, tsarki ake nufi. To Ƙur'ani ya ce ƙur'i, kaga kenan kowa zai tafi ya amfani da larabcin garinsu. Wannan shine dalilin saɓani, ana ce al-musharaka fil lafzi, za su yi musharaka a lafazi ɗaya, kowa ya fassara da yaren garinsu. Haka ne?
Wannan za ka iya kwatanta shi da Sakkwatanci da Kananci, kuma misalai suna nan yadda in sun faɗi abu manufarsu daban, idan kuma a Kano ne manufarsa daban. Ina fata muna tare. To, idan mace aka sake ta cikin tsarki da Allah subhanahu wata'ala yayi umarni, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabi idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihin fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda. Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi lafazi an ambace shi, amma almuradu ummatuhu. Idan kun tashi sakin mata, Isa ya ce idza tallaqatumun nisa antum fatalliquhunna, to ku sake su li'iddatihinna, a tsarkin su. Duk malamai sun yi ittifaki cewa in za a saki mace, a sake ta a lokacin da ba ta jini na haiba ko na biki, ittifaqan. Sannan a tsarkin da ba a sadu da ita ba. Wanda ya saki mace cikin jini, idan sakin ba na uku ba ne, za a tilasta shi ya mai da ita ko bayan su, sai ta ji ta yi tsarki, ta sake jini, ta sake tsarki, kamar yadda muka karanta tambayar da Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ɗansa Abdullahi Ibn Umar ya saki matarsa a cikin jini, yace murhu falyuraji'a, kaje ka ce masa ya mai da ita. Mun yi wannan ko? To wannan da ya gama ce wannan ita ce iddar da Allah ya ce a saki mata a cikinta, fatalliquhunna li'iddatihinna, shine a sake su cikin tsarki. Amma idan mutum ya saki mace a cikin tsarkin da ya sadu da ita, ba za a mai da ita ba, amma sakin yayi wa Allah laifi, sai ya tuba. Muna tare ko ba mu tare?
Na'am.
To anan wacce aka sake ta cikin tsarkin da aka shari'a ta ce a sake ta, tsarkin nan da ba a sadu da ita ba, to ɗaya jini ya zo, jini ya ɗauke, tsarki ya zo, tsarki biyu, tsarki ya ƙare, jini ya zo, jini ya ƙare, tsarki ya zo, tsarki uku. To masu ƙur'i shine tsarki, duk da tsarki ya ƙare ba za ta yi aure ba sai jini ya zo. A cikin wannan jinin shine tsarki uku ya ƙare. Dan da jini bai zo ba, da baka ƙirga tsarki uku ba. Wannan shine Malikiya, kuma shine Shafi'iyya, shine ƙaunin abun Hanabila, jumhurul ulama kenan. Muna tare? Wanda suka ce shi kuma jinin shine ƙuri'i, su ma ittifaƙan kar a saki mace a cikin jini. To yanzu an sake ta a cikin tsarki, to shikenan wannan tsarkin tunda ba shine ƙuri'i ba, za a ƙirga shi ba, sai tsarkin ya ƙare, jini ya zo. Idan jini ya ɗauke, a ce to an yi jini ɗaya, ƙuri'i ɗaya ya zo. Idan jinin ya ɗauke, tsarki ya zo, jini ya sake zuwa, sai ya ɗauke, aka ce to ƙuri'i biyu. Idan jinin ya ɗauke, tsarki ya zo, ina fata na ganewa, ƙuri'i ya zo, wato jini ya zo, to ƙuri'i na uku kenan. To a nan ba za ta ɗaura aure ba a cikin jinin sai jinin ya ƙare.
Ƙarewar jini na uku shine ƙarewar ƙur'i uku. Kamar yadda waɗancan ƙarewar tsarki uku shine ƙarewar idda. Allah sa muna tare. Na'am. Na'am.
Ta cewa ba za ta ɗaura aure a cikin jini ba.
Ta wannan ba? Ƙwarai da gaske. Waccan za ta iya ɗaura aure a cikin jini. Don me? Tsarkinta ya ƙare, yanzu jini ya zo. To ƙur'inta uku ya ƙare. Ita kuma wannan ta biyu, ita ba dama ta ɗaura aure a cikin jini, don jinintan shi ne ƙuri'i, saboda ƙuri'i bai ƙare ba. Sai jinin ya ɗauke. Ai mun yi wannan bayani nake gani. Na yau? To. To kenan mu tafi kawai, mu tafi karatu. Muna ji?
Na'am.
Allah taimake mu. Saboda haka su masu aurar da zawarawa, kun ga su ne masu matsala. Kar ka je a ce kai ne mai ba da aure, baka san ma matar ba, kamar yadda ake kame, ka san ana kame a masallacin nan a da kam. Ni ma an sha kama ni. Shi Allah shiga mata mana, kai ba za ka ba da auren nan yau. Sai ka zo ka shiga masallacin fa. Ina matar, ina mijin? Ni dai tun da malam ya koya mana darasi, na ce zai ba da auren ‘ya'yana, ya ce to in tura masa mazan Jos. To ni ba yanzu ba zan yadda in ba da aure ba, ko in karɓa ba, sai an turo mutum, sai na yi interview da shi.
Gaskiya ne.
Kuma haka waje ba ne ya wajen malam. Ya malam ya gansu ya ce kai, ya musu tambayoyi. Me aikin ku? Allah ya sa duk da aikinsu.
Gaskiya ne.
To ina maganan addini, ina maganan ilimi, ina interview dai kamar irin na shiga makaranta. To kai da za a baka aure, ɗaura auren bazawara, ka tabbatar da ta gama idda. Ta gama idda, ya to shin kan ma menene iddar? Ka tambaye ta. Eh, ai ne kaza kaza kaza, idan kai ta yi shirme. Ka san wata in ta yi wata 3 a jahiliya, sai a ce kawai wata 3 shine idda. Bayan kuwa wata 3 shine idda ga wadda ba ta jini ne saboda tsufa ko saboda ƙuruciya ko saboda rashin lafiya. Amma wacce take jini ko wata nawa za ta yi sai ta yi jinin. To ya kamata, bal ya wajaba don Allah in za a ba mu walicci ko wakilci, lallai mu tantance. Muna ji jama'a? Yawwa, wannan umarni ne daga Allah. Na'am, ya ce al-awwalu inda Malikin, wato inda Malikin wa Shafi'i, wa qawlu inda Hanabila. Haka wannan na faɗa kuma haka yake a rubuce. Sai ya ce hadha hu fil madkhul bihin. Wannan waɗanda aka sadu da su ne, matar da aka aura, mijinta ya sadu da ita, wacce ta ɗeba tsammanin jini, wato saboda shekaru ko ciwo, wasaghira da kuma ƙarama. Wannan kuma yana nuna maka cewa ana iya auren yarinya ƙarama ke. Kamar yadda aka auri Aisha radiyallahu anha. Fa iddatuhunna thalathata ashhurin, bal thalathatu ashhurin, wato wata 3 ne za a yi, saboda wallahi ya'isna min al-mahidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahidna. Wal hawamil, haka kuma maganan tsarki uku banda mata masu ciki da aka sake su da ciki. Fa iddatuhunna an yada'na hamlahunna, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, kama fi surati talaqi. Wal ima, haka kuma banda kuyangu, fa iddatuhunna qur'ani bis sunnah, iddarsu kuma ƙuri'i 2 ne ya zo a sunna. Yawanci bayi, ima, kuyangu, Rabi ake ba su na hukunci, sai abin da ba shi da rabi sai a ba su biyu. Kuna ji?
Na'am.
Kaman saki bacci, saki uku ne ba kome sai an ta auri wani ga ɗiya, amma ga baiwa saki biyu ba sake aure sai ta auri wani, don uku ba ta da rabi. Haka batun iddar. Allah subhanahu wataala ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Bai halatta gare su su mata su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin su, a cikin mahaifarsu. Ma'ana mace tana an sake ta ko tana da ciki, ta je ta ɓoye cikin, ta ce ta gama idda ta yi aure, ko kuma haila ba ta gama ba ta ce ta gama, tsarki ukun ba ta yi ba, kar a ɓoye. Wannan yana nuna cewa labarinsu ne ake ɗauka in ba an fahimci rashin gaskiya ba. Muna ganewa? In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan sun kasance sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Wa fihi dalilu ala anna qabula qawlihinna fi dhalika, ko ba haka ba? Wannan ya nuna cewa dalili ne na karɓar maganar su, nafyan wa ithbatan, korewa ko tabbatarwa. Tace ta gama idda, in abin yayi kama da haka za a yadda. Amma idan aka samu saɓani ta hanyar mata masana da suke zaune da ita, to za a bar magana ta ɗauta su. Muna ji jama'a? Ko a ce ta gama a lokacin da bai kamata a ce an yi tsarki uku ba, sai tuhuma ta shigo. Muna tare? Wala yuqbalu, ko wala yuqbalu qawlu kitabiyatin, ba karɓar maganan ba kitabiya fi zalika cikin wannan, illa bi bayyinatin, sai da shaida, aw ma yanfi ar-riba, ko kuma abin da zai kore kokonto in ya tabbata a karɓa. Wa bu'ulatuhunna, sannan idan mutum ya saki mace saki ɗaya, saki biyu, to mazajensu, ai azwajuhunna ahaqqu bi raddihin, mazajensu su suka fi cancantar mai da su ayi kome, bi muraja'atihinna walau ubina minha, ko an nisanta mijin da gare ta. Ma'ana ko da a ce ta ƙara idda ma, ai mafi cancanta la'alla akwai yaya a gidan. Haka ne ko ba haka ba ne? Fi zalika, a cikin ai fi zamanin tarabbusi, lokacin bata gama iddar ba, kar ka hana ta komawa kai uba. Tana cikin idda, saki ɗaya ne ko na biyu ne, to idan mijinta ya ce a yi haƙuri ta koma, kar ku ce ba za ku yi ba, sai dai idan raba su aka yi ta hanyar shari'a, ta hanyar gano aibi, alƙalin musulunci ko hakamani suka raba su, to nan kan ba cewa na mai da ita. In hakamani suka raba ko alƙalin musulunci ya raba, saki ɗaya ne ko biyu, idan ana so a koma, ko ba ta gama idda ba, sai an sake sabon ɗaura aure. Don me? Don sakin hakamani da sakin alƙalin musulunci ba dama miji ya ce na mai da ita. Ai ba kai ka sake ba, sake maka aka yi. Inda kake cewa ka mai da ita, inda ka sake da kanka, za a yadda. In aradu islahan, amma fa in muzun sun yi niyyar gyara. Ah, kace idan ta koma wa dukan tsiya zan ci gaba da yi mata. A to ba za ta koma ba to. Ko kuma dama can rashin abinci, ka san abu guda kaza ba a haƙuri da su.
Ko ba haka ba?
Na'am.
A ce ba abinci kuma da gaske ne, to ba zama. An yi bincike an tabbatar da gaske ba abinci, ba zama. Babu gun zama, nan ma an tabbatar mata a gida ana kallonta a waje, ba zama nan ma. Ba tufafi da za ta sanya ta je ziyara ko ta ibada, nan ma ba zama, ba a haƙuri da su. Amma duka waɗannan ba wai ana nufin na ƙure. Misali, na tsama na sha bayanin nan, idan Allah ya hore muku wadata a gidanku, kuna karyawa da farfesun ɗawisu, wata ran na zabuwa, wata ran na kaji, wata ran ganda, wata ran waye, sai Allah ya kawo jarrabawa, sai wata rana ya zamanto dumame ake karyawa da shi, shi ma ba mai daɗi ba. Shin macen za ta ce ba abinci ta ƙi zama? Ba yadda ba. Nan ba babu ba ne.
Ba da.
Allah ne ya kawo jarrabawa, daɗi ne irin na da babu. Sai ku tare da ita a ta roƙon Allah, Allah ya warware matsala. Haka maganan abinci, haka wurin zama, haka wurin tufafi. In an rasa sam-sam ne, ba a haƙuri. Wannan ne neman ƙarin bayani kuma ya duba Jawahirul Iklil, Sharh Mukhtasar al-Khalil. Bainahuma, in sun yi niyyar gyara tsakaninsu, na'am, la dirar al-mar'ati, banda in sun nufin cutar da mace, zan mai da ita amma ta shawo ya tsiya, tunda dai abin nata haka ne, a ce ka mai da ita mai kai haƙuri. Eh, to shikenan, ashe mugu ne yayi niyyar mugunta, to ba a san wannan. Wa huwa tahridun ala qasdihi, la shartun li jawazir raj'a. Wannan kwadaitar da shi ake yi. Wa bu'ulatuhunna ahqqu bi raddihinna fi zalika in yaradu islahan. Kwadaitar da mijin ake yi, ba wai sharadi ne na mayarwar ba, kwadaitarwa ne. Wa hadha fi talaqi ar-raj'i, inda ake maganan ya mai da ita cikin saki na kome. Wa haqqu la tafdila fihi. Kalmar ahaqqu, mun sani ismu tafdil da muke gani a nahu, ana yi wa abu ne in akwai fifiko tsakani. Tawilun da atwalu, qasirun da aqsaru, eh, ko ba haka ba? Shadidun da ashaddu. To wannan ahaqqu ba a babinsa yake ba, ba wannan babi ba ne. Don idan ka ce a babinsa yake, mace tana idda, ashe wani ma ya cancanta ya neme ta, amma mijin ya fi cancanta. Shi ne a babinsa kenan.
Na'am.
Wala ku gane ba, na gani eh. Yawa, to in ka ce a babinsa ne kenan, to ba a babinsa ba ne. Ina fata muna tare. Kamar ka ce misalai dai da yawa ƙur'ani. Haƙƙa li ghairihi fi nikahihinna, don ba wani ba shi da haƙƙi ya neme su tunda suna iddarsa. Saboda haka ba babin sa min fil idda. Wa qarinatu hadha qawlul ati, qawluhu ati, qarina da ta nuna mana abin da muka faɗa ɗin nan, wannan magana take zuwa nan, at-talaqu marratan, saki da ake masa kome saki biyu ne. Saki na uku babu kome, sai dai in ta je ta auri wani, ta haɗa su, ya sake ta, ta gama idda, sun amince, a zo a sake sabon aure. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, kuma mata suna da haƙƙi alal azwaji akan mazajensu, mithlu alladhi alaihin, Kamar kwatankwacin wanda yake kansu wanda za su baiwa mazajen. Kaga nan walahunna, haƙƙin matan aka fara ambata, suna da haƙƙin da za mu ba su kamar yadda suke da haƙƙin da za su ba mu, in ji Allah. Ina fata an gane. Min alhuquqi, na haƙoƙi, bil ma'ruf, kuma haƙƙi bil ma'ruf. Ka ta zo ta ce ita kaza kaza take ci a gidansu, dole sai an kawo. Ita a gidansu kaza take yi, dole sai an yi. Bil ma'ruf, gwargwadon shari'a, ta hanyar abinci, ta hanyar gun zama, ta hanyar tufafi, ta hanyar rayuwa, bil ma'ruf. Ina fata an gane. To wannan kenan bil ma'ruf, ay shar'an min husnil ishrati, kyakkyawar mu'amala, wa tarki dirari wa nahwi zalika, da barin cutarwa da wani wannan. Walirrijali alaihinna daraja, kuma maza suna da wata daraja daban da Allah ya ba su akan mata. Fadilatun fil haqqi, suna da fifiko na haƙƙi, min wujubi da'atihin, dole mazan matan su yi musu da'a, lahum lima saquhu, ko ba haka ba ne? Min al mahri, saboda abin da suka koro shi suka ba su shi na ne na sadaki. Wal infaq, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Shine dalili. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, fi mulkihi, a cikin mulkinsa, hakim, Allah mai hikima ne, fi ma dabbarahu li khalqihi, cikin abin da ya tsatsara shi ga halittarsa gaba ɗaya. Hudubar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta hajjatul wada, haƙoƙi, kusan a wannan huduba ya faɗi dukkan mabadi'ul Islam, ya faɗi dukkan mu'amala ta al'umma daga farko har ƙarshe, mabadi'un, kanun abubuwan duk ya faɗe su. In kai sharhi, kai ta sharhi har ka gaji, domin da ya kudubar ya ce inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, ala wastausu bin nisa'i khaira. Ku yi wa mata wasiya ta alheri, ma'ana ku musu umarnin alkhairi na shari'a. Fa inna ma hunna awanin indakum, domin su mata a wurinku tsararru ne, mahabusat, domin wanda awanun can da ya ce maka awanun bai da zalika, ai la zalulun tuthiru al-ardha wa la tusqil hars, ko?
Sallama.
Musallamatun laki. A to ka koma gaba can. Saboda haka awanun bai da zalika, ba ne la faridun wala bikrun, awanun bai da zalika, ba guzuma bace, ba maraka bace a tsakani, ma'ana an tsare ta tsakani. To mata haka suke a tsare a wurinku, ba za su iya su yi wani tasarrufi ba sai da umarninku. To ku tausaya musu, shine manufar magana. Wattaqullaha fin nisa'i, ku ji tsoron Allah cikin al'amarin mu'amalar ku da matanku. Ku duba yadda musulunci yake tausaya musu, sai ga Yahudu la'anatullahi alaihim.
Amin.
Wal mala'ikatu wan nas wal mala'ikati wan nasi ajma'in.
Amin.
Suna cewa ana tauye haƙƙin mata a musulunci. Ba a tauye haƙƙinsu. Fa innakum akhastumuhunna bi amanillah, kun karɓi mata ne fa daga wurin waliyansu da alƙawari daga Allah. Alƙawari kuka yi da Allah. Wa akhadtum minhum Mithaqan Ghalidha.
ghaliza.
Ghalidh mithaq alqawri. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Kun halatta mu'amalar auratayya da su da kalmominku da Allah ya yi muku umarni da su. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Wa laysa tamlikuna minhunna shay'a ghayra zalika, ba ku mallaki komai ba sai waɗannan abubuwa. Illa an sai ce maka wasalu furujahunna ghayra zalika, wala ba ku mallaki komai ba sai wannan. Sai ya ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun zo muku da alfasha bayyananniya, to kuma za ku hukunta su gwargwadon laifinsu. Ala inna lakum ala nisa'ikum haqqan wa li nisa'ikum alaykum haqqan wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Fa amma haqqukum ala nisa'ikum fala yu'tina furashakum ahadan takrahunahu. Daga cikin manya-manyan haƙoƙin da Allah ya ɗora musu da za su ba ku haƙƙi shine kar matanku su sa wasu su taka kan shimfiɗinku wanda ba kwa so su shiga gidajenku. Akwai wanda ba ka so shiga gidanka, matarka kawai ta jajibo har kan shimfiɗarka.
Subhanallah.
Haram. Wala ya'zanna fi buyutikunna liman takrahun, kuma kar mata su yi izini a shiga gidajenku ga wanda kuke kyamar shigarsu. Ba nasiha suke yi ba, ba addini suke koyawa ba, ba wani abu suka je yi ba, ba wani aiki ya kai su ba a gidan. A kawai a dinga Safa da Marwa a gidanka ba kyau, ko ba gane ba? Wala ya'zanna fi buyutikum liman takrahunahu fa in fa'alna dhalika fahjuruhun. Idan suka aikata haka sun kai laifin da za a yi musu kauracewa. An musu wa'azi sun ki ba, to sai kauracewa. Fil madaji wadribuhunna darban ghayra mubarrihin. Idan an tafi mataki na gaba, ku musu bulala ba mai wato raunatawa ba. Fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Idan suka yi muku biyayya, kar ku sake neman wata hanyar cutarwa gare su. Walahunna alaikum rizquhun, an ɗora muku ciyar da su, wa kiswatuhun, da tufatar da su, bil ma'ruf, yadda shari'a ta ɗora mana. Saboda haka wannan darasi yana magana akan muhimmancin mu'amalar maza da matansu. Idan kowa ya kiyaye nasa, to za ka ji zaman lafiya ya ƙaru. Mata suna tambaya idan suka ji wa'azi na haƙƙin da aka ce su baiwa maza, sai suna cewa anya mazan ma kuwa ana faɗa musu nasu? Sun yi wannan tambayoyin da yawa. To ba irin namun bai ne kenan nake faɗa yanzu?
Shi ne.
To kowa ya kiyaye. Allah kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Akwai tambaya?
Ta musulunta, wajen aure kuma ta sami mijin aure, mana ya wannan hukunci yake a kan?
Mace ta musulunta? Istibra'i za ta yi, tsarki za ta yi da tabbatar da cewa ba wani abu da yake tare da ita. Ko me kake nufi?
Eh, to kafin za a sa shi miji zai sanar da ita ta yi istibra'i ne ko kuma ita?
In ba ta sani ba, dole ya faɗa mata ai. In ta sani kuma ta san, sai ta yi. Ka gane? Sannan kuma baka ce wa zai ba da auren ba. Ko tana da ubanta dama, watakila musulmi ne, ko wa ko kani ko baffa.
Sai dai ba ta da kowa
Za sai ka tambaya kuma ka ce to wa zai ba da auren? To kai da kake anguwar sai ka ba da aurenta.
Dama hakimi ne na. Shi ne mai anguwa dama.
Dama shine mai unguwar.
Shi ne mai anguwa dawa.
Shi kenan, sai ka ba da auren. Dama shine mai unguwar, in kuma akwai rikici sai an nemo manya.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وصل.